Shin babbar haɗakar adawa ce za ta kankama a Najeriya don ƙalubalantar gwamnatin Tinubu a 2027, ko kuwa wani sabon rikicin siyasa ne zai sake ɓallewa? A karon farko, wani ɓangare na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki ya gana da shugabannin jam'iyyar ADC a Abuja domin fara tattaunawa kan yiwuwar haɗin gwiwa a zaɓen 2027, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wannan na zuwa ne jim kaɗan bayan zanga-zangar da ADC ta gudanar, inda ta soki matakin INEC na ƙin amincewa da David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ADC. ADC na zargin cewa ana ƙoƙarin raunana jam'iyyun adawa ne gabanin babban zaɓen 2027. A yayin ganawar, tsagin PDP na su Turaki ya ce sun je ne domin nuna goyon baya ga ADC, tare da bayyana halin da ake ciki a matsayin barazana ga dimokuraɗiyya. Sun kuma ce su ma sun taɓa fuskantar irin wannan matsin lamba a baya. To sai dai fa tsagin PDP da ke biyayya ga ministan Abuja Nyesom Wike ya yi watsi da ganawar. Yana mai cewa waɗanda suka halarta sun yi hakan ne a raɗin kansu ba tare da wakiltar jam'iyyar gaba ɗaya ba, saboda haka ba su san zance ba. Haka kuma masana na hangen wani ƙalubale da ka iya tasowa na wace jam'iyya za a yi amfani da ita a matsayin dandamalin wannan haɗaka. Ku a ganin ku, haɗakar PDP da ADC, duk da ƙalubalen da ke gabansu, za ta iya kawo sauyi a siyasar Najeriya da kuma ba su ƙarfin tunkarar APC a 2027? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.